'Yan sanda sun kama mutane uku da ake zargi da kashe ɗan jarida a Zamfara. Majalisar Dattawa za ta gudanar da bincike kan satar mai a Najeriya. Cutar mashaƙo ta kashe yara 117 a Yobe. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da CBN da su magance faɗuwar darajar Naira. Asusun IMF ya ce tattalin arzikin duniya ya ragu da kaso 3 cikin ɗari.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta kama wasu mutum uku da ake zargi da kashe wakilin BON Hamisu Ɗanjibga. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Shehu Dalijan ne ya gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai, inda ya ce sun kuma kama waɗanda ake zargin sun sayi ƙaddarorin da aka kwashe bayan sun kashe marigayin. Ya bayyana waɗanda ake zargin sun haɗa da Mansur Haruna, wanda ya kasance ɗan uwan marigayin, da abokinsa Ibrahim Nababa, da kuma wanda ya sayi dukiyar marigayin da aka sace, kuma dukkansu sun amsa laifin kashe Ɗanjibga. Kwamishinan 'yan sandan ya ce wanda ake zargin na farko, Mansur Haruna, ya bayyana wa jami'an 'yan sanda yadda suka yi ta fama da Ɗanjibga a lokacin da suke son sace shi da kuma duk abin da ya faru da ya kai ga yanke hukuncin ƙarshe na kashe shi. Mansur Haruna ya bayyana wa manema labarai cewa kawunsa Ɗanjibga ne ya kore shi daga gidansa saboda ya lura yana sata. Majalisar Dattawa ta umarci kwamitocinta biyar da su fara bincike kan satar man fetur da tasirinsa kan haƙo mai da kuɗaɗen shigar mai a ƙasar. An cimma wannan matsaya ne a ranar Talata bayan wata muhawara kan ƙudurin da Sanata Ned Nwoko da wasu 'yan majalisa biyu suka ɗauki nauyi. Kwamitocin da aka baiwa umarnin sun haɗa da masu kula da sha'anin ɗanyen man fetur na tudu da na ruwa, da iskar gas, da mai kula da yankin Neja Delta, da kuma kwamitocin da ke kula da al'ummomin yankunan. Yayin da yake gabatar da muhawara kan ƙudurin, Sanata Nwoko ya bayyana cewa a watan Maris ɗin shekara ta 2023, Najeriya ta yi asarar sama da gangan mai miliyan 65,700 na ɗanyen mai, wanda darajarsa ya kai dala 83 kan kowace ganga, wanda hakan ya haifar da asarar kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 2.3 sakamakon satar mai. A yayin da suke bayar da gudunmawa a muhawarar, wasu 'yan majalisar sun bayyana buƙatar a magance matsalar satar man fetur da illar da ke tattare da shi ga muhalli da tattalin arzikin Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban Majalisar Dattawan, Godswill Akpabio, ya buƙaci kwamitin binciken da ya samar da mafita mai ɗorewa, don haka an baiwa kwamitocin wa'adin makonni 6 su kammala aikin binciken tare da gabatar da rahoton a zauren majalisar. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta ce ƙananan yara 117 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo mai sarƙe numfashi a jihar Yobe. Hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasar, NPHCDA, ta bayyana cewa yaran sun mutu ne daga shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. Shugaban hukumar, Dr. Faisal Shu'aibu ne ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci cibiyar killace masu cutar amai da gudawa da ke Potiskum. Ya ce cutar ta harbi mutum 1,793 a jihar Yobe daga ranar 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, wanda akasarinsu yara ne 'yan shekaru 5 zuwa shekaru 14. Shu'aibu, wanda ya jagoranci kwamitin ba da agajin gaggawa kan cutar mashaƙo a jihar, Ya bayyana jin daɗinsa da allurar rigakafin da aka yi a Potiskum da ƙananan hukumomi 17 na jihar. Ya alaƙanta ɓullar cutar a faɗin ƙasar da ƙarancin allurar rigakafin. Majalisar Wakilai ta buƙaci Bankin Najeriya (CBN) ya aiwatar da gyare-gyare a manufofi da tsare-tsaren kuɗi domin samun daidaito. Majalisar ta buƙaci CBN da ya magance tashe-tashen hankula a kasuwannin hada-hadar kuɗi da kuma ƙara wa'adin cire Naira domin rage matsalolin da ake fuskanta a fagen kasuwanci. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Ismaila Dabo ya gabatar a zauren majalisar a ranar Talata. Majalisar ta nuna damuwarta kan hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa da faɗuwar darajar Naira wanda ke sa kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje tsada, wanda ke shafar 'yan ƙasa masu rauni. Majalisar ta yi tir da raguwar da aka samu a fannin saka hannun jari tare da lura da cewa faɗuwar darajar Naira ka iya ta'azzara lamura, inda ta ce magance matsalar ka iya kawo ci gaba. 'Yan majalisar sun kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da manufofi da sauye-sauyen tsarin mulki domin rage cin hanci da rashawa da bunƙasa tattalin arziki a cikin tattalin arzikin ƙasa. Da yake tsokaci kan ƙudurin, ɗan majalisa Afolabi Afobe mai wakiltar mazaɓar tarayya a Abeokuta ta Kudu a jihar Ogun, ya yi kira da a ƙara ƙaimi wajen noma da samun wadatar abinci a Najeriya. Ya yi kira ga gwamnati a dukkanin matakai da su tabbatar da samar da wutar lantarki mai inganci domin jawo hankalin masu zuba jari a ƙasar. Sauran 'yan majalisar sun yi kira da a gaggauta rage kuɗaɗen gudanar da mulki tare da bayar da shawarar rage yawan shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. To a ƙasashen ƙetare kuwa, asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayyana tattalin arzikin duniya ya samu koma baya da kaso 3% a wannan shekara daga 3.5 da aka samu a bara, kuma ana hasashen zai ja baya zuwa kaso 2.9 a shekara ta 2024. Hakan na ƙunshe ne a cikin rahoton asusun na IMF kan tattalin arziki na shekara ta 2023, wanda ke zuwa bayan taron shekara-shekara da Bankin Duniya da kuma IMF suka gudanar a ranar Talata a Morocco. Rahoton ya alaƙanta koma bayan da tasirin annobar corona da kuma yaƙin Rasha da Ukraine, wanda har yanzu ba a farfaɗo daga illolinsu ba. Rahoton ya bayyana daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2029 ba a samu wani ci gaban a zo a gani ba, inda ake hasashen lamura za su ƙara taɓarɓarewa a shekara mai zuwa. Asusun na IMF ya ce game da haɓakar tattalin arziki, an samu koma baya da kaso 2.6 a shekara ta 2022 zuwa kaso 1.5 a shekara ta 2023. Rahoton ya ƙara da cewa ci gaban tattalin arzikin a matakin kaso 3.1 na nufin mafi ƙarancin da aka samu a tsawon lokacin. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran. Madadin waɗanda suka tallafa har labarin suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Bashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure. Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.